Tabbas biri ya yi kama da mutum. Duba da yanayin buƙatun tsohon gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike, wanda ya haifar da rigingimu marasa dalili domin a sanya dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers domin ya samu aiwatar da ajandodinsa. A iya cewa tsari ɗaya tsohon gwamnan jihar Kano da sahabbansa suke bi domin a sanya dokar ta ɓaci a jihar ta Kano. Watanni 9 da suka gabata, masanin siyasa da al'amuran yau da kullum, Injiniya Ibrahim Abdullahi ya yi nuni da yadda Wike tare da goyon bayan APC da shugaban ƙasa Tinubu suke son lallai sai sun tayar da rikici a jihar ta Rivers domin su sanya dokar ta ɓaci, wanda ga shi yau hakan ta tabbata. Sai ku saurari wannan jawabi domin jin yadda wannan takaddama ta faro har ya kai ga haka a yau.
To me yasa na ce muku biri ya kama da mutum? Shine ku ɗauki rikici da abin da ke faruwa a jihar Rivers. 100% irin namu ne. Tsohon gwamna ne yake ganin dole shi zai mulki jiha duk da ya riga ya sauka, mu ma namu haka ne. 100%. Babu wata fitina a Rivers. Tsohon gwamna ne wanda dole sai abin da ya ce, mu ma ba mu da rigima. Tsohon gwamna ne dole sai abin da ya ce. Shi ne abin da yake faruwa. To ku duba ku gani. A jihar Rivers, bari mu ɗau fitina ƙwaya ɗaya kawai. 'Yan majalisa na jam'iyyar PDP wanda suke tare da tsohon gwamna ɗin ko kuma waɗanda aka cika musu aljihai, ba lallai suna tare da shi ba. Amma tun da buƙata ake a cimma wani abu, za a iya cika musu aljihu. Suka yadda suka bi tsohon gwamna ɗin. Suka ma bar jam'iyyarsu suka ce sun koma APC. Shikenan. Da yake ba arewacin Najeriya ba ne, kudanci ne. Wannan doka da take cikin tsarin mulki, duk mutumin da ya bar jam'iyyarsa tana zaune lafiya bayan an zaɓe shi, to ya rasa wannan kujera. Saboda haka suka tafi kotu, kuma tun da kudu ne wannan abin zai yiwu, a arewa ne baka isa ba. Saboda haka da aka kai kotu sai hankali ya tashi, suna cewa su ba su taɓa cewa sun fita daga PDP ba, amma taro fa kai cewa sun fita sun koma APC. To ba wannan ne ba, kafin Wike ya sauka an yi zaɓen ƙaramar hukuma. Wannan Laraba da ta wuce ko ranar Talata da ta wuce shi ne kwanukan waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi ya cika shekara 3 daidai lokacin saukar su ya zo. Duk duniya kowa ya san tsarin shi ne in an zaɓe ka kwanaki sun cika shi ne ka sauka. Wannan ba wata mushkila. Kuma tun da aka fara siyasa a ƙasar nan haka ake, duk jiha haka ake. Gwamna ya sa kyateka wato shugabannin riƙo masu kirki daga cikinsu, bayan ɗan lokaci su shirya zaɓe, wasu ma har su gama kawai shugabannin riƙo suke sawa. Kuma haka ake, an zauna lafiya tun da aka yi ƙasar nan haka ake. Amma na Rivers tun da akwai wata magana, wanda ya tsohon gwamna dole shi zai mulki, kuma yanzu shi ne babban aminin shugaban Najeriya, kuma babu dattako a cikin gwamnatin, sai 'yan shugabannin ƙananan hukumomin nan kawai suka ce su ba za su sauka ba. Yanzu wannan akwai wata matsala? Akwai wata fitina? Me yasa? Saboda duk duniya sun san cewa a doka dole su sauka. Dole su sauka, ba su da ikon su ce ba za su sauka ba. Dama ai ba su suka kai kansu ba, doka ce ta kai su. To amma tun da ana da wata buƙata, da kansu suke faɗa gwamna bai isa ya sauke su ba, za su sauka ba. Waɗancan 'yan majalisan yasassu kawai sai suka zauna wai sun ƙara wa shugabannin ƙananan hukumar shekaru. Akwai wata fitina nan? Ai kowa ya san ɗan majalisa bai isa ya yi magana ma da ta shafi shugaban ƙaramar hukuma ba, lamari ne na gwamna. Amma tun da ana da wata buƙata, gashi haka yake faruwa. Me dai buƙatar? Kau da gwamnan shi ne magana. Dole sai an kau da shi.
Saboda me? Saboda akwai wanda baya ƙaunarsa, baya dole ya zama yaransa, tunda ba zai zama yaransa ba dole ya sauka. Irin rigimar iri ɗaya. To me nake so in ce da ku? Kun ga Kano ba wata matsala, duk duniya kowa ya san akan doka aka yi abin da aka yi, aka sauke sarakunan nan, aka rushe masarautun nan da aka ƙirƙira. Kowa ya san kan doka aka yi, in ma an yi kuskure wani abu ne daban. A cikin ƙoƙarin a yin in an yi kuskure wani abu ne, amma dai dokar tana nan, kuma gwamna shi kaɗai ya isa ya yi, kuma ta zauna. Kowa ya san haka. Ko ba wata fitina. Amma sai aka tashi wani aka ce akwai fitina, ya kai kotu. To ita ma wannan an zaɓe ka shugaban ƙaramar hukuma shekara 3, shekara 3 ta cika. Akwai wata buƙatar a ce a je kotu wai cewa kana da damar ka ci gaba da zama? Akwai wata doka? Shekara ukunka ya cika, wai a kai 'yan majalisa sun ƙara ma wai a kai kotu, har akwai wata kotu da za ta saurari wannan maganar? Amma yanzu an kai kotu. To yadda za ka tabbatar da ƙarya ne, sai ga shi aiki shekaran jiya wani washi Kayode Egbetokun, shi ne shugaban 'yan sanda na Najeriya, ya umarci ya ɗebi gwamman su 'yan sanda ya tura Rivers. Saboda shi gwamnan jiha daman kowa ya san shi yake da hurumin ya sa shugabannin ƙananan hukumomi na riƙo. To sai ga shi IG guda wanda ya san abin nan haka ne. Waɗancan tsofaffin ƙananan shugabannin ƙananan hukumomi ya san doka ta kau da su har abada, ba su da hurumi. Ya san 'yan majalisa ba su da hurumin tattauna wannan magana. Ya san hurumi na gurin gwamna shine zai sa caretaker kafin ranar da za a yi zaɓe. Ya san wannan garau. Amma sai ga shi wai Kayode ya fito ya tura su 'yan sanda su je sakatoriyoyi shugabannin ƙananan hukumomin riƙo da gwamna ya naɗa kar a bari su shiga. 'Yan sanda su je su riƙe duk sakatariyoriyoyin da suke jihar Rivers. Wai me? Wai sai an ji abin da kotu ta yi hukunci. A Kano ma kun ga haka ne ai. A dakatar, Sunusi ba sarki ba ne, Aminu bai sauka ba, sai abin da kotu ta yi. Kowa fa ya san cewa haka lamarin yake a doka, ya sauka an sauke shi, shi kenan ya yiwu. Yadda aka yi aka ɗaura shi, yadda aka yi kenan aka sauke shi. Amma an ce wai an kai kotu. Kuma ana jiran kotu. A tsaya inda ake. Sarakuna ba su sauko ba. To menene abin da nake ce muku biri ya kama da mutum? Shine ku duba fitinin iri ɗaya ne 100%. To me ya kawo biri ya kama da mutum? To shekaran jiya shugaban riƙo na jam'iyyar APC, wani wai shi Tony Okorocha, sai ya kira taron 'yan jarida na duniya. Tony Okorocha, shugaban riƙo na jam'iyyar APC, ya kira taron 'yan jaridun duniya. Yana kira da gwamnatin tarayya ta sa state of emergency a jihar Rivers. Haka aka yi a Adamawa, haka aka yi a Borno, haka aka yi a Yobe. Aka tashi wasu suka fara kira. Bayan an gama shirin za a yi, sai a yi sponsoring wasu su fara kira sai a aiwatar. To yanzu Tony Okocha shi aka tasa a matsayin shugaban jam'iyyar APC, yana kiran gwamnatin tarayya ta sa state of emergency a jihar Rivers. Amma dan Allah akwai wata fitina jihar Rivers dangane da shugabannin ƙananan hukumomi? To yadda dai za a yi an ta takura yau shekara gudan nan Wike yake ta ƙoƙarin haifar da fitina, a yi rigima. Gwamnan da yake ba arewa ba ne, Peter Odili da sauran tsofaffin sanatoci suka ce da gwamnan, miƙe ƙafarka, babu wani wanda ya isa daga waje ya zo ya yi tampering da wannan jihar, kowaye shi, Ba kujerar ka daren, ba wanda ya isa. Shi Wiken ya san haka, shi Tinubu ya san haka. Saboda haka ba zai ciru ba, ba kuma zai taɓu ba. Saboda jihar tana da dattijai sun san gaskiya, sun koma bayan gwamnan sun da yake dattijan arziki ne, ba dattijan bararruka ba ne. To shi ne za ka bullo da wannan, a yi amfani da shugabannin ƙananan hukumomi da lokutan su a ta da fitina, a sa state of emergency, a kau da gwamnan. In an kau da shi, daga nan ne za a fara aiwatar da ajandar da ake so aiwatar. Biri bai kama da mutum ba. Kuma rigimar mu iri ɗaya ce, fitinan mu iri ɗaya ce, ba wata fitina a Rivers. Kowa ya san ba wata fitina. Wani ne ya gama gwamna yana ganin wannan yaronsa ne, bai isa ya gwamnatin ba sai yadda yake so, dole a yanka wani kuɗi duk wata a dinga bashi, shi kenan magana. Shi kuma ya ga ba zai yiwu ba. Shi kenan magana.
Ƙarshen wannan jawabi kenan a yanzu, sai ku ci gaba da bibiyar mu domin jin sharhi akan siyasa da al'amuran yau da kullum da tarihai waɗanda suka shafi Najeriya, Afirka da ma duniya gaba ɗaya. Sai mun haɗu a gaba.